Domin za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Za ga ayoyi da dama waɗanda suka bayyana cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Mu ɗau ayar da ta zo a cikin Alƙur'ani, ta zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse 59, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun." Ma'ana misalin Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar misalin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi da ƙasa, ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Na ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba, domin shi kanshi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, muka duba, ya zo a cikin Gospel of John, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana nuna cewar shi kansa ya riga ya faɗa mutanen a wancan lokacin, ya nuna musu cewa shi ba Allah madaukakin sarki ba. Ya faɗa musu ba abota ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya riga ya faɗa, an tambayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, aka ce mai wani umarni ne mafi girma, kamar yadda zo a cikin Book of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. Aka tambayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, aka ce wani umarni ne mafi girma? Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ubangijin mu Allah mu ɗaya ne. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne. Kuma sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam duk abin da yake, za mu ga cewa da umarnin Allah ke kuma, kamar shi da kanshi yanda ya faɗa. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana rayar da ma'ana matacce da yake ta da matacce, yana kace ɗin ya tashi ya sura da izinin Allah, kamar da zai a cikin Alƙur'ani, haka ma kuma ya kuma cikin Bible, duk ba da kansa yake kuma ba. Salatu wasalam ya faɗa a cikin Gospel of John, faɗa a cikin Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa baya iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi, hukuncinsa hukuncin adalci. Za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne Allah. Allah madaukakin sarki shine turo shi ya bashi annabta, amma shi ba Allah ba, ba Allah ba ne. Ma'ana abin da fa ya ce fa a cikin Gospel of John chapter 5 verse number 30, yake cewa baya iya yin komai da umarnin kankin kansa, ma'ana da kansa fa aikata wani abu da kansa ba da izinin Allah. Cewa ba fa ya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi, hukuncin ta hukuncin adalci. Ya ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne Allah, bawa ne Allah. Allah subhanahu wataala shi ne halicce shi, kamar da muka kawo aya shi ne halicce shi. Sannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Allah subhanahu wataala bai da ɗa, bai da ɗa. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani, cikin suratul Ikhlas, Allah subhanahu wataala yake cewa: "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ma'ana Allah ɗaya ne, bai haifa ba a haife shi ba, kuma wani abu bai kamar shi. Za mu ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba dan Allah ba ne. Allah subhanahu wataala shi shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da buƙatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana Allah ɗaya ne, shi ne mai biyan buƙatu, ma'ana mai bayar da abin da ka roƙa shi ne zai ke bayarwa. Allahu samad, Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne abin nufi da buƙatu. Allahu samad, abin nufi da buƙatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ma'ana bai haifa ba a haife shi wani abu kamar shi. Haka Allah yake. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wasallam an haifa shi aka. To da aka haife shi ko muka duba ga uwar ita ce Mary, Maryam alaihi salatu wasalam, Maryam ce ta haife shi. To amma kuma shi Allah subhanahu wataala ba da mata, ba da ɗan uwa, ba da dangi, ba da kowa. Allah shi shi kaɗai ne a cikin zatin sa, wahdahu la sharika lahu. Ba haifa ba a haife shi ba, wani abu kama da Allah subhanahu wataala. Da haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, annabi ne na Allah, annabi ne na Allah. Allah subhanahu wataala shi ne ba shi annabta, ya aiko shi ga mutanensa. Domin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa a cikin Bible, ya ba da bisharar zuwan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali idan muka duba, ya zo a cikin Gospel of John, ya faɗa, ya ba da bisharar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible ɗin, wanda za a ƙara tuno cewa shi kanshi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Allah subhanahu wataala shi ne aiko shi, ba shi annabta, amma shi ba Allah ba ne. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 2 to 14, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su yanzu ba. Akwai wanda zai zo, ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. To muka duba za mu ga cewa ya ba da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ba Allah ba, bawa ne na Allah, mana dan aika ne na Allah subhanahu wataala.
Kuma shi ba dan Allah bane, ba dan Allah bane, saboda akwai ayoyi da dama yake cewa Allah ya fi shi. A Bible din ma an ka duba za ka cewa akwai ayoyi da dama wanda ke cewa Allah ya fi shi, kuma yanda akwai ayoyi da dama wanda ke cewa Allah ya fi kowa a cikin Bible din. Domin misali, kamar da muka faɗa, abin da ake nufi da cewa aka ce ma ɗan Allah a Bible ɗin ma, ma'ana wanda fa ya bi ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah, shi ake kira ɗan Allah a Bible ɗin ma a wancan lokacin kenan, ba a wannan lokacin, a wancan lokacin haka ake kira. A zamanin, domin shi wa Rasulullah bani Isra'ila, Allah subhanahu wataala ya tura shi ga bani Isra'ila ne, ma'ana wanda ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah, shi ake kira ɗan Allah wancan lokacin, amma ba a yanzu ba. Domin ya zo a cikin Bible, idan muka duba, ya zo a cikin Book of Romans chapter 8 verse number 14, ma'ana babu da yake cewa, ma'ana duk wanda ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah, ma'ana shi ake kira ɗan Allah. Ma'ana duk wanda ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah, kamar da ya zo a cikin wannan Book of Romans chapter 8 verse 14, ma'ana duk wanda ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah, shi ake kira ɗan Allah, amma ba na haihuwa ba. Allah subhanahu wataala bai haifa ba, ba a haife shi ba, wani abu bai kamar shi ba, shi ya kira ɗan Allah, amma shi ba ɗan Allah ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba ɗan Allah ba, bawa ne na Allah, ma'ana messenger of Almighty God. Almighty God sent him to this world, to his companion in this time. Domin shi Allah subhanahu wataala ya turo shi ne ga mutanensa a wancan lokacin, a lokacinsa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba ɗan Allah ba ne, bawa ne na Allah, kuma shi ba Allah karan kansa ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, shi ɗan saƙo ne na Allah, ma'ana messenger ne from Almighty God. Allah subhanahu wata'ala shi ne turo shi, ya ba shi annabta, amma shi ba ɗan Allah ba ne. Allah subhanahu wata'ala ba ya da ɗa, ba ya da ɗa, bai haifa ba, a haife shi ba, kuma wani abu bai kamar shi. Domin ya faɗa shi kashi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, ma'ana kamar yadda muka faɗa, ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 19 verse number 30, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alni nabiyya. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa shi bawan Allah ne. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa shi bawan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya sa cikin annabta kuma ya ba shi littafi, ma'ana ya ba shi annabta kuma ya ba shi littafi. A ba mu cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, kamar da muka faɗa, ya ce shi bawan Allah ne, Allah subhanahu wataala ya ba shi annabta, ma'ana kuma ya ba shi littafi. Ya nuna cewa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne, ɗan saƙo ne na Allah, kamar da muka faɗa a cikin Gospel of John ɗazu, ma'ana Gospel of John chapter 5 verse number 30 yake cewa baya iya komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya turo shi, hukuncin sa hukuncin adalci. To za mu ga cewar abubuwan da yake bai lakacin mu, kamar da muka faɗa ba, ya suranta tsuntsu ya tashi, busa masa ya tafi kun ɗaya ran bi izinin Allah ya tashi, ma'ana ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala, ya kasance tsuntsu ya tashi da izinin Allah subhanahu wataala. Za mu ga cewa duk yana yi da umarnin Allah, ko kuma warkar da makahu, ko ya warkar da kutare, ko kuma tada matacci. Za mu ga yana da umarnin Allah ne, amma ba da umarnin kansa ba, kamar da wannan Bible ɗin nan, wannan sura ta cikin Bible ta faɗa, ta Gospel of John chapter 5 verse number 30, yake cewa baya iya komai da umarnin kansa sai dai umarnin wanda ya turo shi, ma'ana hukuncin sa hukuncin adalci. An ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ba wani Allah, ɗan saƙo ne, ɗan aiki ne na Allah, kuma sannan ba ɗan Allah ba ne. Allah subhanahu wataala ba ya da ɗa, bai haifa ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma wani abu bai kama da shi. لأنه وحده لا شريك له، إن الله خلق كل شيء. Domin shi Allah subhanahu wataala shi shi kadai shi ne halicci kowane abu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala had power over to all things. Allah ne mai iko akan komai, dukkan abin da ya so, dukkan abin da ya so. Kuma sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ƙara bayyana mu a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a cikin chapter 19 verse number 36, yake cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratun mustaqim. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa lalle Allah, ma'ana Allah shi ne Ubangiji na kuma shi ne Ubangijin ku, kuma bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ga mutane a wancan lokacin, ya ce Allah shi ne Ubangiji na kuma shi ne Ubangijin ku, bauta masa, wannan hanya ce madaidaiciya. Haka Allah subhanahu wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam faɗa musu, shi ba Allah ba ne, ba wannan Allah. Abin da fa ake kira dan Allah ma, kamar da muka faɗa a baya a Book of Romans chapter 8 verse 15, ma'ana wanda ya riƙe ruhin Ubangiji.
Ya bi dokokin Allah, shi ake kira dan Allah. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba dan Allah ba. To ana nufin cewa Annabi Ibrahim dan Allah ne, Annabi Nuh dan Allah ne, Annabi Ismail dan Allah ne, sannan kuma dukkan mutanen duniya dan Allah ne? A ba haka ake yi. Ma'ana wanda ya riƙe ruhin Ubangiji shi ne. To Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya riƙe ruhin Ubangiji, sannan ya bi dokokin Allah, ya bi dokokin Allah. Sannan kuma Annabi Ibrahim shi ma riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah. Annabi duka sun riƙe ruhin Ubangiji. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya riƙe ruhin Ubangiji, ya bi dokokin Allah. Sannan mutanen duniya gaba ɗaya waɗanda Allah subhanahu wataala halitta sun riƙe ruhin Ubangiji, wanda ya bi dokar Allah ke nufi ba. To ranar na farko, Annabi Musa alaihi salatu wasallam ba za a kira shi dan Allah ba, dan Allah ba, bawa ne na Allah, dan aika ne na Allah subhanahu wataala, dan aika ne. Da suka tashi kuma mafi asali sai kuma dan dai a barranta da cewar Annabi Isa wai a ce dan Allah ne. In muka duba ya zo a cikin Gospel of John chapter 3 verse number 16, da aka tashi sai aka ɗauki ya aka rubuta aya da ta zo a cikin wannan aya da muka faɗo yanzu. Ma'ana sai aka ce Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah yana son duniyar nan, sai aiko da haifan ɗansa, duk wanda ya bi da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada, ma'ana zai samu rai na dawwami, ma'ana ba zai wulaƙanta ba, a lahira zai tsallake. To sai aka sa begotten son ne, ma'ana haifafan ɗa a into in English begotten son means ma'ana ɗan da aka haifa, begotten son. To idan ka duba Revised Standard Version, ma'ana in ka duba Revised Standard Version na Bible, sun cire wannan word ne, sun ce baya daga cikin Bible, ma'ana ƙage ne, cushe ne, sun yi da shi daga wannan Bible. Annabi Isa alaihi salatu.